A cikin shirin namu na yanzu za a ji mu ɗauke da shirin zauren VOA tare da Madina Dauda. Inda a wannan makon shirin zai ci gaba da duba al'amuran da suka shafi shugabanci, tattalin arziki, cin hanci da rashawa, harkokin matasa, zamantakewa da walwalar al'umma a Ghana. Muna kuma tafe da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba. To amma da farko sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A yau Asabar, Masoud Pezeshkian, sabon shugaban ƙasar Iran mai matsakaicin ra'ayi, ya buƙaci jama'a da su goya masa baya akan aiki da ke gabansa bayan da ya doke abokin karawansa mai tsaurin ra'ayi ya lashe zaɓen ƙasar. Zaben zagaye na biyun da aka yi a jiya Juma'a ya kasance ne tsakanin Pezeshkian, wanda shi kadai ne mai matsakaicin ra'ayi a cikin 'yan takara huɗu, da kuma mai ra'ayin riƙau, tsohon mai wakiltar Iran a tattaunawar nukiliya, Sa'id Jalili. Pezeshkian mai shekaru 69 kuma likitan zuciya ya yi alkawarin inganta manufofin ƙasashen waje na zahiri da sassauta tankiya game da tattaunawar da aka dakatar da ita da manyan ƙasashe don farfado da yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015 da kuma inganta fatan samun 'yancin walwala da zamantakewan jama'a da jam'iyyar siyasa. Sai dai Iraniyawa da dama sun bayyana shakku akan ko shugaban zai iya cika alkawarin da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, yayin da jagoran addini Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, wanda ba shugaban ƙasa ba ne amma kuma yake da ƙarfin yanke hukunci na ƙarshe a fannin musulunci, yake killace da masu ra'ayin riƙau. A hali da ake ciki kuma, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya taya Masoud Pezeshkian murnar zaɓensa sabon shugaban ƙasar Iran, kamar yadda fadan Kremlin ta bayyana a yau Asabar. Sanarwar ta ce, "Ina fatan ayyukanka a matsayinka na shugaban ƙasa za su taimaka wajen ƙara inganta haɗin gwiwa da ke tsakanin ƙasashen biyu a dukkan fannoni don amfanin mutanenmu da kuma samar da sauƙi ga tsaro da zaman lafiya a yankin." Pezeshkian ya yi alƙawarin buɗe Iran ga duniya da kuma isar da 'yanci da al'umman ƙasar suke so tsawon shekaru da dama. Afirka ta Yamma da ke fama da rarraban kawuna ta gudanar da tarukan kolin shugabannin ƙasa guda biyu a ƙasashe daban-daban biyu a ƙarshen mako. An gudanar da taron na farko ne a Nijar tsakanin shugabannin mulkin soji na yankin Sahel, sai kuma wani taro da za a yi a Najeriya gobe Lahadi na shugabannin sauran ƙasashe mambobin ƙungiyar tattalin arziki da yankin ta ECOWAS. Taron kolin da ake yi yau Asabar a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar zai kasance karo na farko tsakanin shugabannin sojojin sabuwar ƙungiyar haɗin kan yankin Sahel, wato Alliance of Sahel States ko kuma AES a taƙaice. Taron kolin da za a gudanar gobe Lahadi a Abuja zai ba shugabanni a ƙasashen ECOWAS damar tattaunawa akan irin alaka da za su kulla da ƙungiyar ta AES. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyar Hamas ta amince da shawarar Amurka ta fara tattaunawa kan sakin mutanen Isra'ila da suka yi garkuwa da su, da suka hada da sojoji da mazaje, kwanaki 16 bayan matakin farko na yarjejeniyar da aka cimma da nufin kawo ƙarshen yaƙin Gaza, kamar yadda wata babbar majiya ta Hamas ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters a yau Asabar. Ƙungiyar tarajin Islama ta dakatar da buƙatar ta ta Isra'ila ta fara amincewa da tsagaita buɗe wuta da dindindin kafin ta rattaba hannu akan yarjejeniyar, kuma za ta ba da damar yin shawarwarin cimma hakan akan matakin farko na tattaunawar mako 6, kamar yadda majiyar ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters bisa sharaɗin sakaye suna saboda tattaunawar ta kasance ta sirri. Wani jami'in Falasɗinu mai kusanci da shirin samar da zaman lafiya na shiga tsakani da ƙasashen duniya ke yi ya ce shawarar za ta iya kaiwa ga cimma yarjejeniya idan Isra'ila ta amince da ita, kuma za ta kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe watanni 9 ana yi tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza. Wata majiya a tawagar Isra'ila a tattaunawar da ta nemi a sakai sunanta ta ce yanzu akwai damar cimma yarjejeniya. Hakan da ya sha bamban da matsaya ta baya-bayan nan a yaƙin da aka kwashe watanni 9 ana yi a Gaza, lokacin da Isra'ila ta ce ba za ta amince da sharuɗan da Hamas ta gindaya ba. A ƙarshe, mahaukaciyar guguwar Beryl ta yi rauni a jiya Juma'a zuwa ruwan sama na tropical ta zuba a Mexico a matsayin guguwa na mataki na biyu, tare da iska mai ƙarfi da ta yi barna, amma babu wani rauni da aka samu a yankin Yucatan mai karɓan bakoncin masu yawon buɗe ido.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirinmu na gaba, shirin zauren VOA.
Muna wa mai sauraro maraba da shigowa zauren VOA. A yau, shirin zai ba ɗan jam'iyyar MC, wato Movement for Change, dama na bayyana abubuwa da suka shafi yanayin mulki a ƙasar Ghana. Bari miƙa ku ga jagoran shirin, Ridwan Muktar Abbas.
Yanzu za mu tafi wurin wakilin jam'iyya na gaba, wato Movement for Change.
Sunana Alhaji Kamil Hussein Muhammad, ɗan jam'iyyar Movement for Change. Sarki, kayi tambaya ma ɗan uwana Alhaji Gadon Pusiga, wannan ke jam'iyyar da ke ragamin ƙasa suke mulki. In ka duba maganganu duk da ya faɗi, maganan cikin ruwa da ƙura ne. Me yasa na yi wannan magana? Ya kamata mu nanata a mutane bayani ina muka fito, ina muka kai, ina za mu. Inda muna 'yan ƙasa, nun wanne ke cikin Gana yau ya san ƙasa, yanayin rayuwa ta muna katutu, ƙasa ta yi ƙarfi, ana koke-koke mutanen ƙasa. Yau in ka tambaya mutane nawa ke iya cin abinci kwano uku rana ɗaya, shi mu tambaye kawunanmu. Haga in ana yin abin ga maganganu da yawa, shi a ce in da wane yake haka ne, da wane yake haka ne. In kai haka nan ka faɗi, don kai ka zo ka gwada abin da za ka iya kai kan mutanen Gana na cikin wahala, shi aka ji tausayin ku aka ba ku mulki saboda yanayin maganganun da ku zo ka faɗi. Shi yau maganganun da ka faɗi ya yi kasance, me ake ciki? Sha a ce gwanda jiya ko yau. In ka duba, Alhaji Gado ya kawo misali da yawa kamar Russia Ukraine war. Shi ka tambaye kawunan mu yau da muke cikin ga Ukraine da kansu da Russia, economies ya yake? Su da kima ke faɗa kenan, su da ke faɗa suna export. Kaga matsalar mu duka na kasan gane da NDC da NPP duka, su duka sun base acquisition on manifesto. Me na faɗa zan yi ma mutanen ƙasa da tunda na zo ya kamata in yi wannan abu. Kaga matsalar mu guda na farko, duk wanda ce senior high bai da kyau, to me shi mu ce me shi shaidani ne. Amma komin kyau kara da wanka. In za ka yi abu ka yi lissafi ga abin da nake so in yi, kamar law of demand and supply ne in economics, ko ba haka ba? Ko duk wanda ce free SHS bai da kyau, ƙarya yake. Amma lokacin da ya kamata mu yi shi free ke ga ya ƙarfin mu yake, mu auna ƙarfin mu, mu auna algifin mu da abin da muke so mu kawo. Duk matsalar mu duka, in ka gana irin bashin da Ghana ya yi kan free SHS zuwa almost 7 years ga an gwada maka, ya baka mamaki. Yau mutanen Ghana, ai mu ba talakawa ne haka. In ka duba wasu ƙasashen da ke ɓangaren Afirka ga ƙasa na wayewanmu na yau da kullu, yanayinmu, kana ganin kamar muna gaban di ƙasashe da yawa. Amma ya kasance yau? Yau cin abinci ma ya muna ƙarfi, contractor ya aiki ba a biya. In ka tambaya a ce Russia Ukraine war, Russia Ukraine war nan, su da kansu ya economy su yake? Ka auna sana ai maganin abin da muke faɗi kenan. Gwamnatin da ke mulki ta tashi ta kama ludde da ya kamanci a shahura da ita. Amma yanayin da ke tafiya yau, ai ba wani zai gaya maka kamar ƙasa ya ƙarfi ba. Su da kansu suna ƙasa ga me yasa ƙasa ya ƙarfi. Yau promises da yawan da aka kawo za a zo a yi mana kan dola ya ƙarfi. In ka duba percentage, shi a ce an yi ƙoƙari. Mutum ya bar maka dola ina 3 cedis 90 pesewas, yau dola ya kai 15 cedis 60 pesewas. Ka ce wai in ka duba percentage wise yau ya fi da. Ai ana rena hankalin mutane ne. In ba rena hankali, rashin basira da fasaha ba, ka zo ka ce muna abin da ke 3.9 yau ya zo 15.7 ko 15.6, ka ce wai je ya fi yau. Saboda Allah, wa zai ɗauki wannan ma? Da iyaye na kai yaran su ana biya.
Saboda me? Uba ya ta waje ya samu abin da zai kawo gida. Kowa ke aikin shi, aikin shi na bunƙasa kaɗan. An ga mulkin Rawlings, an ga mulkin Kufuor, an ga na Atta Mills, an ga na John Mahama, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Shi da ya zo ya na ƙasar da ƙasan ne. Don mutanen Ghana yau kowa ba shi an gaya maka ba. Gari inda ya kai yau, gari ya sha maganin zawo. Duka she a bi gari da kuraba da ruwa. In ba haka da gari ya kai gari ya kamata a ce yau Ghana ya kama wuta. To amma gashi nan hankurin mutanen Ghana ke da shi da ba mu son yanayin kai kawo da tashin hankali cikin ƙasanmu, tun da ba a raine mu da yaƙi ba, ba a raine mu da faɗi ba. Mun san ana sake gwamnati a cikin ballot box, jifan kuri'a ne. Kuma da ikon Allah Ghanaians aba an aza ruwa. Yau garin ga wallahi tallahi shi da kanshi Alhaji Gado da kanshi ya fi mu kuka ka ina cikin gwamnati. Ka gaskiya guda ne. Kuma yau ba mai sha marasa lafiya magani. Yau garin ga in an te cikin ballot box wurin za a yi demonstration. Ba mu demonstration kan gwamnati bai da kyau. Kaga ba wani fito fili yayi wani demonstration. Shi dai yanayin wani abin da ya zo da bai gudana da kan da ake son shi ba, kaga an yi kowace kuma a yi hankuri. An san lokacin jefa kuri'a ya kai. In ya kai wannan mutanen Ghana sun gwada yanayin kasan, abin da ya gudana da za a ba ku kasan, ya economy yake yau, ina ya kawo. Yau na gwada maka almost 700 companies, foreign companies sun relocate to neighboring countries, Benin, Togo da Cote d'Ivoire. Yau a ce mu muna cikin kurmi, Burkina Faso na cikin suna arewa, suna iya suna export tumatur. Mu gana bayan mu yi noman tumatur. Me ka wannan? An kashe agric. Yanayin tattalin arzikin kasan Ghana duka ya mutu. An kashe. Yau she mu ce kasan ya je gaba ko ya je baya? Abin sa mu Movement for Change. Ai cikin NPP mu muka fito. Muna ganin alkawarin da muka mutanen Ghana ba shi ke gudana ba. Tunda ba shi ke alkawarin da muka mutanen Ghana ba shi ke gudana ba, dole mu gwada mutanen Ghana mu adilai ne. Ba mu zama a yi da mu gari ta lalace. Daga mu mun ja kanmu ma mu mun buɗe namu don muna neman mutanen Ghana su duba. Kaga in constitution Ghana ba political party ake vote ma power ba, personality. Presidential candidate ana duban caliban shi ne, me zai iya yayi. In ka duba shugabanmu Alan Kojo Kyerematen John, 2004 duk duniya baki ɗaya ana neman waɗanda suke da basira da fasaha da gobe za su yi su mallaki kasansu, sa kasansu ya bunƙasa ya kai inda ake so. Da a kira Bill Gates, a kira Condoleezza Rice na America, an kira John Alan Kojo Kyerematen. Lokacin da Nelson Mandela ya zo ya karɓi mulki daga South Africa, ya fito prison, ya zo aka vote mai zan mulki. Ana neman mutane bakwai cikin the whole Africa a zo a duba kan za a yi tattalin arzikin kasan su ya zo. An kira John Alan Kojo Kyerematen. Mutum ina da 21 years, shine regional manager na US na the whole Greater Accra. Wanga mutum is a staunch businessman, lawyer ne kuma. Wanga mutum ya zo ya tsaya a ce a vote mai. In ka tambaye su yanzu gadame gadame da ke cikin NDC da NPP ne, cin hanci da Rasha, amma mun fi ku ci kuɗi, wanga sun fi ku cin kuɗi. Amma shi in person gudan nan shi a tambaya, an taba samun shi laifi guda? Ba taba samun shi laifi guda ba. Abin da ya sa kaga mu yasu yasun mu mun koma baya muna bin shi kenan, saboda adali ne kuma zai zo ya sake gana. Benin sun yi wani, yanzu Benin independent candidate ke mulki. Benin sun yi wani, mu kuma za mu gwada mutanen Ghana duniya duka kamar John Alan Kojo Kyerematen you be the next president 2025 insha Allah.
Abin da zan tambaya kuma da abin da na san yawanci masu saurare ko kuma suke tare da mu da su tambaya. Za a iya cewa Alan Kyerematen nan yana a cikin wannan gwamnati da ke mulki, da shi ne fa aka dama ake sha. Sai dai lokacin da shi kuma yake son ya tsaya sai ya yi watsi da wannan gwamnati. Amma in aka dubi irin maganar da kake yi, za a ce a'a, yaya ɗan Alan Kyerematen ke wannan magana alhali wahalan nan da aka shiga na ƙasar Ghana da ku aka jefa ƙasar Ghana? Me za ka ce a?
Ai duk mutum da ke da basira da fasaha bai gajiya da na dawo da ra'ayi.
Don ra'ayi ne kaman riga yake ko hanci, kowa da irin tasa.
Kun ji yadda bayanan ɗan jam'iyyar MC Alhaji.